Amerika ba su taɓa yin nasara a yaƙi ba. Na gaya muku, Amerika suna amfani da abu biyu ne, propaganda da kuma insiders. Insiders shine su yi amfani da sojojinku ko wani na kusa da gwamnati ya ba su, su ba shi kuɗi, su mishi alƙawarin wani abu, ya ba su sirrin ƙasanku, sai a attacking ɗinku, a yi nasara a kanku. Ko kuma su yi amfani da ƙarya, propaganda, a su suka yi nasara kaza da kaza, su ringa sai mutane su ga cewa ku ji tsoro, in kun ji tsoro sai su yi defeating naku. Ku duba ku gani, an yi hira da foreign minister na ƙasar Iran, Abbas Araghchi, inda aka "Are you afraid of US invasion?" Aka tambaye shi, kuna tsoron Amerika su shigo ƙasanku? Sai ce, "No, muna jiran su, we are waiting for them, muna jiran su." Kaga wannan shi Abbas Araghchi ya nuna mai resilience, ya nuna jajircewa da kuma rashin tsoro. Akwai rashin tsoro a cikin maganarsa. Sannan kuma ya tambaye shi, kana nufin cewa baka tsoron idan Amerika sun... Reporter na NBC ne ya tambaye shi fa. NBC wani gidan talabijin ne da ke America, kuma kun san cewa suna aiki wa CIA ne. Ya tambaye shi wannan question ɗin, kana tunanin cewa baka? Ya ce, kai, bari in gaya maka, mun shirya fa, mun shirya more than before, mun shirya fiye da da. So in za su zo muna jiran su, amma su sani fa za su ɗanɗana kuɗansu. To sai ga labarin yau kuma, ku ga labarin Independent News, ku ji abin da ta ce. "Trump says Iran has lost everything and rules out ground invasion as waste of time." Donald Trump ya ce wai Iran sun rasa komai, kuma ya fasa zuwa ya shigo ƙasan Iran saboda ya ce ɓata lokaci ne. Ka ga wannan statement na magana a sama, me yake nufi? Yana nufin cewa kai zuwa ƙasan Iran, wannan showcasting da Iran ta yi na kwana 6, yau kwana 7 kenan, na nuna wa duniya all the bases, sansanin sojan ƙasan America a Gabas Tsakiya, rusa ta da ta yi, dismantle ɗinta ta yi, da kuma kashe sojojinta, ya razana ƙasan America, ya tsorata ƙasan America, ya nuna cewa America ta san cewa in ta yi ground invasion, wato aka yi faɗa, offensive faɗa. In na ce muku offensive faɗa, ina nufin cewa a harb kana harbawa ina harbawa. Sun san cewa more casualties will involve, sun san cewa sojojinsu da yawa za su rasa rayukansu, sun san cewa ba inda za su je, sun san cewa za su rasa sojoji da yawa. Shi yasa yanzu sun yi rule out cewa sun fasa, sun fasa, you understand? Sun nuna cewa ba za su iya yin wannan faɗan ba. Sun nuna cewa je propaganda, ƙaryayyaki suke amfani da shi kawai mutane saboda su ringa mutane su ringa ji kamar cewa su suke yin nasara a faɗan nan. Ina gaya muku su ne. Ku saurari abin da foreign minister
Boots on the ground in Iran. Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be ground troops?
Well, we were ready for this war even more than the previous war. So you can see the quality of our missiles, how much they are upgraded after the last war, because we learned lots of lessons. And we are prepared for any other eventuality, even a ground invasion. So our soldiers are prepared for any scenario. When I said that we are waiting for them, it didn't mean that we are waiting for continuation of the war. No, but we have prepared ourselves to confront with any scenario, with any eventuality, any possibility, and we know that we can handle that.
Are your allies Russia and China helping you?
Well, they are supporting us politically and otherwise.
Wannan foreign minister ne na ƙasan Iran, Abbas Araghchi, ake mishi tambaya na, "Are you afraid of US invasion? Kana tsoron America su zo ƙasanku su invading ɗin ƙasanku?" Ya ce baya tsoro. We are waiting for them, muna jiran su. Wannan ya nuna confidence, ya nuna kwarjini. You understand? Ba tsoro a fuskar shi. Sai ya ƙara tambayan shi, kana nufin cewa baka tsoro? Ya ce, kai, bari in gaya maka, wannan karon fa mun shirya fa, and we are ready for any eventuality. Wato mun shirya duk abin da zai zo ya faru, mun shirya. Ba wai muna kiran faɗa ba ne, a'a, amma idan faɗan ta zo mun shirya mata. Ka gane? Sun shirya mata. Yana nufin cewa Amerika ba za su ƙara zama da su ba, saboda sun yaudare su, sun yi betraying ɗinsu sau biyu. Dama Allah ya yi gaskiya, ya ce mutane in kun yi alƙawari da su za su karya, in sun samu dama a kanku za su rusa ku, inda za su yi amfani da daman shi. Kuma maganan bakin su ƙarya ya yi yawa, ƙarya. Donald Trump, 99% na maganan bakin Donald Trump ƙarya ne. Duk wanda shi yasa kar ka yadda da labarin Fox News, ABC News, NBC News, CNN News, duk wani news da ke Reuters, duk wani news da ke America, kar ka yarda da shi. Duk ƙarya ne, propaganda ya musu yawa da ƙarya. BBC News, dukka ƙarya ne nake gaya muku. Dukka wannan jaridun a cikin maganarsu 95% na maganarsu ƙarya ne. Ina gaya muku gaskiya kenan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina.